Duk wanda baya bin iyayensa ya kulla da talauci. Wallahi. Wai kana saba ma iyayenka, kana wulaƙanta su, baka ɗauki suna da wani daraja ba dan kaga ba su da abun duniya. To wallahi kai ma ba za ka yi abun duniyan ba. Sosai. Iyayenka ko yaye suke, to iyayenka ne. Ko shan giya suke yi, ko zina suke yi, ko shirka suke yi, suna da haƙƙin iyaye a kanka. Sai dai saɓan Allah ne, ba za ka bi su akan saɓan Allah ba. Amma za ka ga wani shi laifin da aka masa kawai shine an haife shi a gidan talakawa ne, shi kawai shi laifin da aka masa kenan. Don haka iyayensa ba su da kima a gurin shi, ba su da mutunci a gurin shi. Wani ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, mahaifina ya matsa min, yana son dai cinye dukiyana. Annabi ya ce, da kai da dukiyanka duk na mahaifinka ne. Anta wa maluka li abika, da kai da dukiyanka duk na mahaifinka ne. Ga sahabin manzon Allah Alqama, wanda ya fifita matansa akan mahaifiyarsa, dalilin haka yayi kusan ya mutu babu imani, sai da mahaifiyarsa ta yafe masa. Gasunan suna nan da yawa. Cutar da mutane yana jawo talauci, zina yana jawo talauci, algus da cin riba yana jawo talauci. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Da yawa za ka ga mutane a cikin fitina, wallahi su suka jawo ma kansu fitina. Da yawa za ka ga mutane cikin fitina, ka tausaya musu, wallahi abin da hannayensu ya aikata ne ya kai su zuwa ga wannan bala'i. Sai ka tausaya musu kawai. Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu yi kyakkyawan. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Allahumma yassir lana umurana ma'a ar-rahati li qulubina wa abdanina was salamati wal afiyati fi dinina wa dunyana, wa kullana sahiban fi safarina wa khalifatan fi ahlina. Za mu.